Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna Magani a Gonar Yaro, shirin da ke kawo muku tsokaci akan wasu daga cikin shirye-shiryen Hausa masu dogon zango. A yau muna tare da ku ne a cikin shirin Labarina na Malam Aminu Saira, zagaye na 10 kashi na 7, a inda za mu haska muku wata fita a cikinsa domin fitar da ɓoyayyun darussan da ke cikinsa. Kar da kuma matsa ko'ina.
Kunnen ka nawa, ƙara ɗaya ka sha labari.
Barkanmu da dawowa. Da fatan idanunku suna akan sikirin ɗin wayoyinku domin kallon wannan bidiyon da za mu saka muku yanzu ba da jimawa ba. Kamar yadda kuke gani, mahaifiyar Dr. Asiya tana yi mata faɗa ne akan abin da ya faru a tsakaninsu da Uncle Mujahid, a inda ita Dr. Asiya ta sauka daga kan kujera ta duka tana ba mahaifiyarta haƙuri tare da neman uzuri akan abin da ya faru. Sai mahaifiyarta ta fuskance ta, suka zauna suka yi magana ta fahimta a tsakaninsu. Kar da kuma matsa ko'ina.
Kunnen ka nawa, ƙara ɗaya ka sha labari.
Barkanmu da dawowa. Bisa ga duba da bidiyon da ya gabata, za mu iya samun darussa kamar haka. Na ɗaya, yin amfani da damarmu wajen cikawa iyayenmu burinsu a kanmu. Dr. Asiya ta amince da auren Mujahid ne domin ta cika burin mahaifiyarta. Da a ce haka sauran 'ya'ya muke ajiye farin cikinmu domin na iyayenmu, da mun ci gaba da ganin daidai a kowace daƙiƙa ta rayuwarmu. Na biyu, a duk sanda ake neman maslaha a tsakanin mutane biyu, dole sai ɗaya ya sauka ya bi ɗaya sannan hakan ke samuwa. Ko da kai ne babba kuma kana ganin kai ne mai gaskiya, idan ka sauka ka bi ra'ayinsa, hakan zai fi zama alkhairi a tsakaninku. Domin Hausawa sun ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kar da ku manta ku yi mana subscribe, like, comment and share. Ni naku Alkasim Ishaq wanda kuka fi sani da Ibn Alkasim.